Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta bayyana sakamakon nasarorin da ta samu ta hanyar sabon tsarinta na yaƙi da aikata laifuka da laƙabawa suna Operation Kukan Kura. Wannan ya fito ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a jihar ta Kano. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa tsarin ya taka rawar gani wajen rage aikata laifuka. Sannan shirin da aka ƙaddamar a ranar 1 ga watan Yulin shekara ta 2025 ya mayar da hankali ne wajen daƙile fashi da makami da garkuwa da mutane da fataucin miyagun ƙwayoyi da sauran manyan laifuka. A cikin watan Agusta kaɗai rundunar ta kama mutane 110 da ake zargi da aikata laifuffuka, cikinsu har da 'yan fashi da makami guda takwas, tare da masu garkuwa da mutane guda takwas da masu fataucin mutane guda uku, sannan masu safarar miyagun ƙwayoyi guda 14, sannan ɓarayin motoci guda biyu da ɓarayin babura guda shida da sauran ɓarayi guda biyar, sannan sai 'yan daba guda 61. Baya ga haka, rundunar ta kuma tabbatar da kuɓutar da mutum guda daga hannun masu fataucin mutane. Daga cikin kayayyakin da aka samu akwai bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da bindigogi ƙirar gida guda bakwai da harsasai 11. Bayan haka an ƙwato motoci takwas da babura guda takwas da shanu tare da adduna guda 110 da wuƙaƙe da miyagun ƙwayoyi iri-iri, ciki har da tabar wiwi da sholisho da sauransu. Sannan haka kuma an ƙwato wayar hannu guda 59, na'urorin POS guda uku da katin cire kuɗi na Opay guda 17. Sannan an yaba wa al'ummar Kano bisa irin haɗin kan da suka bayar, musamman wajen miƙa bayanai da suka taimaka wa rundunar wajen kama masu aikata laifi. Sanarwar 'yan sanda ta ce bayan ƙaddamar da wannan tsari an ƙwato muggan makamai 473 da miyagun ƙwayoyi masu tarin yawa. Sannan rundunar ta kuma buƙaci jama'a da su ci gaba da kai rahoto kan duk wani abin zargi ga ofishin 'yan sanda mafi kusa ko lambobin da aka bayar.